وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na farko ina so in ma Malam Aba, ina so in ma gyara, majalisar matasan Ahlus Sunna wal Jama'a nika jagoranta, ba kwamitin matasan Izala ba. Amma kuma National Protocol nake na ƙungiyar Izala ta ƙasa baki. Ba ina kore kaina ga Izala ba. A madadin wannan majalisa tamu da kuma kwamiti da nake shugabanta na Matawalle Religious Organization, muna ma wannan ƙungiya fata alkhairi da kuma ku ƙara haƙuri da maganganu masu maganganu. Aiki ne na addini ya gaji haka, ana kallon mu marasa aiki, ana kallon mu marasa gata, amma mu mun san Allah ya muna gata. Kuma duk masu mun wannan kallo, wala ba abin da suka yi mu na rayuwa. Duk abin da Allah ya aza musu su yi na responsibility, ba wanda suka yi wanda ba mu yi. Kamar yadda kowa sani, wannan kwamiti yana aiki shekara bayan shekara, shekara 14. To insha Allah, a madadin wannan majalisa, saboda muna gaban ku ga irin wannan ayyuka, za mu zauna da ku mu ba ku shawara. Su da yawa manyan mutane abin da suke kallo mu masu addini, 'yan Allah ka ba ku mu samu. Mu kuma yanzu abin da muka gaya musu, mu 'yan Allah ka ba mu mu bayar. Saboda haka za mu zauna mu ba da shawara da tsari wanda in Allah da in kun bi wannan tsari ba za a samu matsala ba. Jiya majalisar mu gabatar da tallafi na akalla mutum 300, kuma da yawa mutane su ka bugo mana su ce sun ga mun yi aiki ga gudun wasu a ko da yaushe abin da mutane ke so su ga an yi aiki, su ga aiki na tafiya. A madadina ina ba da gudunmuwar naira 50,000 ga alƙalai, naira 25,000, 'yan kwamiti naira 25,000, alƙalai 25,000, 'yan kwamiti naira 25,000. Na ba da wannan sadaka, Allah kai lada ga mahaifiyata, a ba da account number sai a tura insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ƙara lafiya shugaba. Akwai malamin mu Malam Zubairu Abubakar Albarka, tun da muna tare da shi da garkuwar Ramadaniya. Za mu dakatar da ba da kyaututtuka, mu ba gwarazan shekara dama su yi karatu gaban su, sai mu sallami su malam mu ci gaba da gabatar da kyaututtuka insha Allah. MC, kamar kana so kai magana.
A ba abin da zan ce. A shugaba, Allah ya saka da alkhairi. Shugaban majalisar matasa Ahlus Sunna, Malam Naziru Buda. Gaskiya da yawa yana da ɗabi'un da yake sa ina girmama shi saboda shi tsakanin da Allah bai cika son yabo ba. Amma ba shi ya sa ni ba, a koyaushe na haɗe ni ce mai kaza sai ta ma aka yi rufe bakina. To an taso tun ana ƙanana, to ni abban sani ba balle ba zan in ba kai alkhairi ba zan faɗa ba. Don haka ba laifi ba ne a yi a faɗi alkhairi. Don haka Allah ya saka ma wannan shugaba da alkhairi. Shi ma dukkan tsare-tsaren da yake yi na ciyar da marayu, ba su sutura da komi, duk shekara da ni ake. Amana ce ya riƙe shekara 30 baya kuma akan ta aiki da na ga wayar shi, to na san akwai wani alkhairi da zai sauka. Don haka Allah ya saka da alkhairi, kuma haka ake so masu addini su zama. Gaskiya ba wai magana shi ba cewar a samu din a bayar, to gaskiya bayarwa zuciya ce. Yanzu kamar Malam Ahmad bin Umar Kano ma nan sai da ya bani naira 5,000. Ban mancewa na yi MC a wata makaranta, Sheikh Sambo Rigacikun ya zo ya ce ga naira 500,000 ya bayar. Na ce to wanga malamin daban ne, bai cikin malaman da kafin a ba su na Allah ba su ba da na annabi. Ban mancewa ko niran nan sai da na ɗan kamce wani abu. To kun ga abu ne na alkhairi, to Allah ya saka da alkhairi. Kuma abu na gaba, gabatar da karatun gwarzon shekara wanda shugaba zai gabatar ya nuna aya uku ko huɗu. Kuma wannan musabaka Ramadaniya duk da ita suka fara waɗannan alƙalan daga nan Allah ya ɗaga su suka wakilci ƙasa a jihohi daban-daban. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne da tasiri ga wannan.
Na gwarzon shekara ya fito daga madrasatu Abdullahi bin Mas'ud GRA. Wannan makaranta sukan yawan samun gwarazan shekara a wannan musabaka. Wanda ya zama gwarzon shekara shine Muktar Ismail. An gabatar da kyautar shi tun ɗazu, wanda wakili mai martaba Sarkin Katsina ya gabatar. Za mu gabatar da shi gaban malamanmu da kuma a garkuwar Ramadaniya da kuma shugaban majalisar ahli sunna na ƙasa domin su ji karatun gwarzon shekara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب، لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم، والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم، فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها. كذلك نجزي كل كفور.
Allahu Akbar. Karatun gwarzon shekara kenan, Muktar Ismail, Allah saka da alkhairi. A za mu gabatar da ita ma gwarzon shekara, Sumayya Babangida daga Madrasar Khairul Bariya da ke Nasarawa bayan Musau Hotel. Ita ma an gabatar da kyautarta wadda Chief Joji ta gabatar. Za mu gabatar da ita, ita ma ta gabatar da karatunta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما، ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا. فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا.
Allahu Akbar. A karatun gwarzon shekara kenan daga Madrasar Khairul Bariya, Sumayya Babangida, Allah saka da alkhairi. A kamar da aka ji karatun ta da karatun shi, na tabbata ko alƙalan bayan waje suna tabbatar da abin da suka samu a yanzu. Da wannan, kamin mu Gabatar da sauran kyaututtuka, za mu ba manyan bakin mu dama su tafi domin mu gabatar da kyaututtuka daga baya. Malam Zubairu Abubakar Arrakawa malamin mu ne tun daga kurciya, kuma har yanzu ana bisa wannan aiki. Malam, Allah saka maka da alkhairi. To da muka kira da ya tambaya karbawa. Honorable Aminu Abubakar Dan Jibga shi aka sa ma garkuwan wannan kwamiti, garkuwan musabaka Ramadaniya. Duk taimakon da wannan kwamiti yake buƙata safe da rana yana ba mu shi. Allah saka maka da alkhairi. Shugaba, shugaba, Allah saka da alkhairi.
Zainab Murtala, a ɗaliba daga makarantar mu ta Ummahatul Mu'minin. Muna farin ciki sosai. Muna fatar next year insha Allahu ki zama gwarzuwar shekara. A madadin kwamitin da suka shirya wannan musabaka, ga wannan kyauta. Muna fatar Allah ya sa ya zama sanadiyyar tsira gare ki da iyayenki da mu baki ɗaya.
A takbir.
Aisha Usman. Aisha Usman. Aisha Usman.
Sai Aisha Usman wadda ta zo ta biyu daga wacce makaranta?
Halkatu Ibn Mas'ud.
Abdullahi bin Mas'ud.
Aisha Abdullahi, Aisha Usman. Aisha, Aisha, a madadin wannan kwamiti da suka shirya wannan musabaka, ina farin cikin miƙa miki wannan kyauta zuwa ki ta biyu a waɗanda suka yi takara a hizib 60.
Usman Jabaka.
Muna fatar Allah ya miki albarka, Allah ya sanya albarka cikin karatunki, Allah ya sa zama sanadiyyar tsira gare ki da iyayenki da mu baki ɗaya.
Yin guda mala. To sai wadda ta yi na ɗai, Sumayya Babangida, Khairul Bariya. Sumayya Babangida, hizib 60.
Malama Sumayya, a madadin 'yan kwamitin da suka shirya wannan musabaka, ina farin cikin miƙa miki wannan kyauta kasancewar ki gwarzuwar shekara. Muna fatar ki ci gaba da ƙoƙari, Allah Ubangiji ya albarkace ki, Allah ya albarkaci karatunki, Allah ya sa zama sanadiyyar tsira gare ki da iyayenki da mu baki ɗaya.
Allah ya saka da alkhairi. A babban jojin jiha muna godiya kuma muna yabawa da haƙurin da kike ta yi da mu. Allah ya saka da alkhairi. To, shugaban ƙaramar hukumar mulkin Gusau, wanda DPM Alhaji Aminu Garba ke wakilta, masu hizib 30 wanda sun kai ko?
Matakin hizib 30 wayanda suka zo. Matakin hizib 30 maza wanda duk aka kira sai su fito da Allah da sauri, lokaci ya riga ya tafi. Akwai Halkat Abdullahi bin Mas'ud, Hassan Abdullahi daga Ummahatul Aqi, mata ne wannan. Maza hizib 30, wanda ya zo na biyar shine Aminu Ibrahim Abdullahi daga Rishad Al-Afal, sai ya hito nan. Sai wanda ya zo na huɗu shine a Ismail Abubakar daga Bilal. Sai wanda ya zo na uku daga Khairul Bariya, Abdulhamid Ismail. Sai wanda ya zo na biyu daga Halkata Abdullahi bin Mas'ud shine Abdullahi Abdulhamid Sidi Abdulkadir. Sai wanda ya zo na ɗaya, Sadiq Usman. Da Allah duk sai su hito nan kusa. Za mu gabatar da mai girma kan toma karamar hukumar mulki na Gusau, wanda DPM Alhaji Aminu yake wakilta, domin ya gabatar da wannan kyauta zuwa ga wayannan ɗalibai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A madadin kantoman ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, ina farin cikin gabatar
Sai wanda ya zo na huɗu.
Na huɗu.
Wanda ya zo na huɗu shine Bilal Ismail Abubakar daga Bilal Ibn Rabaha.
Na Ismail.
Kira na uku. Wanda ya zo na uku shine daga
Wanda kuma a kowace shekara Malam bai gajiya ba, shi ke gabatar da nasiha a wannan bagire. Haka ma akwai Honorable Aminu Ɗanjibga, Modibbon Garewa. Muna tare da Modibbon Garewa. Akwai kuma Alhaji Suleiman Muhammad wanda ke wakiltar ɗan Malikin Gusau, Alhaji Umar Tanko da sauran shugabanni da muke a nan domin ganin cewa mun shaidi rufe wannan gasa ta musabakar Alkur'ani wadda ake yi a kowane wata na Ramadan. Da muna yi maku a barka da zuwa, wanda na san akwai wanda zai yi jawabin maraba a kasancewar lokaci ya tafi. Amma akwai buɗe taro da karatun Ƙur'ani wanda Hafiz Muhammad Awal Gusau zai gabatar, ɗaya daga cikin alƙalan wannan musabaka. Aran Hafiz ko.
Zauna ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
To Alaramma, Allah ya saka da alkhairi. A kuma Alhafiz Muhammad Awal Gusau yana ɗaya daga cikin wanda ya taɓa cin musabakar ƙasa da aka yi a jihar Kano shekara ta 2021, 2021. Allah ya ƙara basira. A kuma a daidai lokacin da Alaramma ke gabatar da karatu, a sarkin gabas na Gusau, Alhaji Bashir Dr. Kabir Ɗan Baba, ya samu shigowa. Ranka da muna maka barka da zuwa. Abu na gaba, jawabin maraba da baƙi wanda Malam Abdulkadir Abubakar zai gabatar. Malam Abdulkadir Abubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda da ikon shi ne da kuma yarda shi muka tsinci kawunan mu a wannan rana kuma a wannan lokaci. Muna godiya ga Allah da ya nuna muna mun fara wannan musabaka lafiya, kuma ya nuna muna wannan rana ta rufewa domin gabatar da sakamako ga waɗannan 'yan takara da sun ka gabatar da karatuttuka a wannan wuri. Insha Allah, duk da mai gabatarwa ya riga ya yi jawabi maraba da baki ga manyan bakinmu da suke nan wuri, musamman sarkin gabas na Gusau, babanmu Alhaji Bashir Kabir ɗan Baba, wanda kuma yana shi ne uban wannan taro kuma wakilin mai martaba. Muna fatan Allah ya ƙara musu lafiya baki ɗaya. Akwai babban malaminmu Malam Ahmad Ibn Umar Kaduma, da malaminmu Malam Zubair Albarkawa, da Honorable Malam Aminu Danjibga, garkuwar musabaka Ramadaniya. Na ga shigowar Hafiz Sufyan, ɗaya daga cikin manyan alarmominmu tun daga wancan lokacin da ya gabata, kuma babban barista a lokaci ɗaya. Muna ma barka da zuwa. Akwai Alhaji Sule Muhammad, wanda shi ma ya samu zuwa wannan wuri, kuma shine wakilin tsohon ciyaman na wannan karamar hukuma ta Gusau, Alhaji Ibrahim Tanko. Muna muku barka da zuwa wannan wuri baki ɗaya. Akwai manyan alƙalanmu Malam Aminu Abdullahi, wanda shine shugaban alƙalan wannan musabaka. Akwai Malam Zayyanu Musa, akwai Agwani Awal Muhammad, akwai Malam Usman Abubakar Ittaqillaha, Malam Nasir da sauran manyan malaman islamiyoyi da kuma ɗalibai baki ɗaya. Muna makuwa barka da zuwa. Allah sa wannan taro da muka fara shi lafiya mu kare lafiya, kuma Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Abdulkadir Abubakar kenan, ɗaya daga cikin shugabannin wannan kwamiti, ya gabatar da jawabin maraba. Abu na gaba shine akwai karance-karancen ɗalibai, Malam Aba.
Khadija Isa Salis.
To, ina Khadija Isa Salis? Daga ina?
Darul Qur'an.
Daga Darul Qur'ani, Khadija. To, sai a bidi namiji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه بعباده خبير بصير. إن الله غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إنه بعباده خبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Masha Allah, daga wato Nasiba kenan daga Darul Qur'an, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu sai Sadiq Usman, MSS Academy.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
To masha Allah, Sadiq Usman daga MSS Academy. Da kuma wannan zai amfani da wannan dama kamar yadda shugaban wannan kwamiti ya bada umarni cewa Shehin Malami Sheikh Ahmad bin Umar Kano ma akwai uzurruka gabansa, wanda kuma kamin malam ya tafi ya kamata malam ko da kalma biyu mu samu daga bakinsa. A akarmakumullahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Manyan baƙinmu tun daga mai girma Sarkin Gabas, manya-manyan malamai, musamman shugabana na da'awa Malam Zubairu Albarkawa, 'yan majalisa da sauran duk manyan baƙi, 'yan uwa ma'abuta Alƙur'ani, ina gabatar da sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ko shakka babu, kasancewar ko dai in ce jin nauyin an daɗe ana tura mani wannan munasaba, sai ya zama wasu lokuta dai irin wannan lokaci sai a samu matsala. Wani lokaci in turo wakilci, akwai maran da ni samu damuwa ma sai na ɗauki bara na bace. To na rabi da zowa, kuma ina damuwa da harka Alkur'ani mai girma. Wasu 'yan uwa su sadaukantar da kansu, sun nemi ilimin nan kuma su ilmantar, su tara ɗalibai, su yi masu musabaƙoƙi don ƙarfafa su ga littafin Allah, to kuma su gayyace mu a lokacin da za a rihe, ya zama cewa ba mu samu zowa ba, abin ba shi da daɗi ko alama. To alhamdulillahi, kasancewa dai na gabatar da uzuri, yanzu muna da harkar marayu yanzu da zamu da wasu dai abubuwa guda biyu, amma dai ni ƙoƙari cewa insha Allah yau sai na halarto. Shi yasa ma sai ni canza jadawali na na tafsirin, ba ni ka zuwa ba ga yau, da gajiya ne, sai ni canza dan ɗai in samu in an gabatar da tafsiri in shigo. To ina fata alkhairi, kuma yadda Allah ya taimake ku da ɗorewa bisa ga wannan, Allah ya ba ku ikon ɗorewa bisa ga wannan hidima Alkur'ani mai girma. Ko da ma hidima Alkur'ani ba a gajiya, kuma karɓa kiran irin manyan mutane ya zama cewa sun zo, musamman mai girma Sarkin Gabas tare da shi mai martaba, wanda shi in bai zo ba sai ya aiko. Kuma haka abin yake tun daga babanmu mai martaba Kabir Dan Baba, Allah ji kanshi, sun ba da gudunmuwa da kulawa ga harka addini, kuma babu ruwansu, matasa za su shirya al'amari kuma su zo. To irin wannan yana ƙara nuna goyon baya da su ɗaliban da za a shirya ma aka yi ma musabaka da kuma su masu gudanar da wannan musabaka. Ina roƙo ga Allah ya baku ikon ɗorewa da ci gaba da yin wannan al'amari domin hidima Alkur'ani mai girma. Wassalamu alaikum rahmatullahi.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma malam ya ba da tashi gudunmuwa wadda kuma yanzu haka suna hannun shugaba. Allah ya saka malam da alkhairi bayan gabatar da nasiha. Yanzu mai nasiha na gaba, Sheikh Zubairu Albarkawa, wanda shi zai muna nasiha. Kuma kamar yadda aka sani, duk shekarun da aka fito malam bai taɓa gajiya ba. To ga yadda yake ga tsari ne bi ko akwai an canza da aka maka kai za ka mun nasiha ai.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa sallama tasliman kasira, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ayyuha alhadirin wa sami'ina min ba'id. Uhyikum bi tahiyyati al-islam kama bada'tu awwalan. 'Yan uwa musulmi, musamman wakilin mai martaba kuma sarkin gabas wanda yana halarci tare da mu, 'yan uwa masu albarka, malamai, to ita ma Chief Joji Allah ya kawo mana ita, a mai ƙoƙari ce a walimomi irin waɗanda mun sha haɗuwa, sai dai in ba a gaya mata ba. To ita ma Allah ya ƙaddari ta halarto duk inda muke irin wannan walima, sai dai in ba a gayyace ta ba, ko ta zo ko ta aika da gudunmuwa. Babu shakka a cikin wannan jiha tamu ta ba da gudunmuwa, sane nake da wannan, shaida nake a wurin sashen maza da kuma mata. Allah ya saka mata da alkhairi. Kamar yadda na yi sallama na gabatar wannan wuri, kamar yadda an kai magana na tsawon lokaci ana wannan muhadara a nan, musabaka ramadaniya, kuma alhamdulillahi da mu an hakawa, to kuma ɗalibanmu ne ke gudanar da ita a koyaushe. Mun yi murna, mun yi farin ciki da miƙewa wannan abun. Don haka kamar yadda malam ya faɗa, haka nima ina jin kunyat ya zama a yi wannan muhadara ban samu halartuwa ba. Gaskiya ba ni jin daɗin ban zo ba. Ɗalibanmu ne ke gudanar da ita har zuwa yanzu. To sai dai abin da muke ta ƙoƙarin kira ga mutane, a ba ilimi muhimmanci, amma gaskiya har yanzu ana sakaci. A ba ilimi muhimmanci, amma dai ana sakaci. Duk cikin ƙoƙarin da aka yi, babu irin malamai, babu shi, domin su ka tsayawa su gyara lokacinsu. Da Hausa ana cewa ɓata lokaci, to su gyara lokacinsu, sai su tsaya da su da ɗaliban nan su yi ta wahala, su yi ta wahala don irin wannan aiki ya tabbata. In mun duba har yanzu, in ba ɗaiɗaiku daga cikin mutanenmu ba, wanda duk an ka tasamma da neman gudunmuwar ɗaukakar wannan abin, sai ya doƙile, ya doshe, ya zama abin nan bai tabbata ba. Duk da cewa mun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa tadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa darajatul akhira wa zakarahum Allah fi man indahu." Mutane ba su taɓa haɗuwa ba suna karanta Alƙur'ani, suna darasi ne tsakaninsu cikin masallaci ko cikin makaranta, shine fi baitin min buyutillah, suna ta wannan karatu, face natsuwa ta sauka. Tun sadda ake wannan walima ta ruhin Qur'ani ko su walimai, ba ka ganin wata fitina ta tashi. Amma duk inda aka abin da ba na Allah ba, za ka ga fitina ta tashi. Na biyu, rahama Allah ta sauka a inda mutanen nan. Na uku, mala'ikun Allah su kewaye su, suna tsaron su. To babbar daraja babba da ta yi kowace, wa zakarahumullahu fi man inda. Sai Allah ya ce: "Kai, na sanya ku waɗanda a kusa garan." Ai kuna ganin da an kai wata abin nan jayayya tsakanin Musa da Fir'auna da mutanen Fir'auna, me sun ka ce ma Fir'auna? A inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin? Qala na'am wa innakum idhan lamina al-muqarrabin. Ashe kaga nan wai kusanta kusa ga babba wani abu ne babba.
Lokacin da sun ka tambaya meye darajar da za a yi muna in mun zamo ne masu rinjaya, mun rinjaya Musa, ya ce za ku zo kusa garan. To har wasu sun ga su zanna kusa ga Fir'auna wani abu ne mai girma, to ina ga kusa ga Allah, ina ga kusa ga Allah. Kaga Allah ya sa waɗannan mutane waɗanda suke kusa ga Allah. To duk dai a gurguje nan ina kira ne mutane su ba ilimi muhimmanci. Yau ku duba masu karantar da islamiyya a ko'ina suke ƙoƙarin su ka sa yaron ka ya samu ilimi. Idan ka tashi gida kai kayi kasuwa, kai koyi makaranta. Idan ka tashi gida kayi gona, kai koyi makaranta. Idan ka tashi gida kayi wurin harkarka. Su ko malamai ya bula da na uku da suka wanda ya makara, wani lokaci ma uba hada ya kai mutu akan makara, ai ma ya bulala uku, wani hada ya kai an bugi diyate, wani hada ya kai an bugi ɗanai. To wannan shi zai sa. Amma ku duba makarantun nan zamani da a zahiri ana iya samun dukiya yadda mutane ke kai ɗiyansu. Yau in ka je makarantun da za ka ga nursery ana ta kai ɗiya da motoci manya, amma baka taba ganin wanda ya kawo ɗanai arbiya da wata babban mota ba. In ya zo ya tafi, in ma bai zo ba duk ɗaya matacce ya kare. To ina ga taimaka ma malami mai makaranta. In mun duba yau ina shi shugaban wurin Malam Mustapha yana ina, inda yana ganin tsayuwa ta nan ta dace daidai ke so da zo na nan, amma ya yi tahiya kuma ta nan ba mamaki kila inda nan ya ga yadda ya mai ya yi mai da bai ta ko ina. Amma jama'a ku lura da irin waɗanda abubuwan. Duk wanda kun gani ga harka ta darasi, Allah dai ya aje shi wurin nan, Allah kaɗai ya aje shi nan wurin. To alhamdulillah wuri ne na ƙwarai. Amma wallahi al'azim malamai na da ƙoƙari kuma suna da hankuri, iyaka hankuri. Sannan yanzu ku duba ku gani, ko gwamnati da ke raba kayanta da sauran abubuwa, ba ko ina malaman islamiyya ake ba su wani taimako ba, bai kai gare su. Manya manya ka abu, malam wane babba na makaranta kaza babba, da malam wane babba na makaranta kaza babba, amma malam ƙarami na yara ƙanana babu, ba magana gare shi. Wannan abu sane nake da shi, ina tabbace da haka. Duk da gwamnati ba maza manyan ka zuwa masu shan ruwa gidan gwamnati, manyan malamai ba maza suka zuwa su ka taimaka ma masu karanta wannan ba. Sai ga malami cikin wahala ta yi, illa dai in ya samu ɗan shidda ta yasa, saboda nuru na ilimi, hasken ilimi, hasken ilimi. In ka gane ka zaci ya ƙoshi, ka zaci bai da yunwa, kamar sahabbai, sahabi da taguwa guda ko biyu, amma ya yi fadar ba haske, saboda haske na ilimi. Saboda haka ya kamata mutane ku taimaka ma ɗiyanku kuma a taimaki malamai. Wata rana wani malami liman ne, an ka kawo masara tiya 10, an ka ce na masallaci ne. Kai liman saboda tsananin buƙata sai an sasa cikin gida, an fara gyara can mara sai ya sai ga ce a mana masallaci. Ciyaman da ya zo sai ya ce ina sadakan nan da an kawo, an ce an kawo masara tiya 10, an ka ce eh. Ina take? An ka ce tana ga liman. Liman ya zo, ina masara ce nasa cikin gida. Sai ya ce to za a sa ta cikin gida kuma an ce ta masallaci ce? Sai liman ya ce a ta a anso, har an fara gyaran ta za a yi abinci. Aka kawo an ka aje ma ciyaman. Sai liman ya ta yi. Da liman ya hita lokacin sallah bai shigo ba, amma yana nan sai an tada sallah biyu baya. Sai da an kwan ɗaya na biyu zuwa na uku, ina liman? Ya ce gani. Don Allah liman ya an kai haka? Ya ce a an ce masara ta masallaci ce, ni ina da buƙata ba a bani ba, ku sake liman ku yi mai albashi, ni ban yawa. Ya samu mai doya yana kawo mai bashi yana zuba nan kusa ga masallaci yana sayarwa. Ya ce yanzu na fara samun riba, Don haka na san daɗin kuɗi, ku ta ku bi wani liman ban yi. Ina tabbatar muku magana ga kada ta yi tsawo. Liman ya ce wa an masallaci ba ni ba, in wuni nan an yi sallar gawa, in yi sallami ina nan wurin. Kai ƙarshe sai da Daura ya shiga maganan, Daura ya shiga tsakani ya raba, ya yi ta faɗa ce yanzu ko tiya 10 liman ya ɗauka, to ku samu ku ba masallacin gashi nan. Sai da Daura ya gaggaya musu maganganu, sannan ba malamin na hankuri, sannan malamin ya je yi. In mun duba haka muke, sai zatonka akai in kana liman, in kana shugaban wata makaranta ba a baka ma'aji, in kana shugaban makaranta ba a kawo a bace ciyaman dai, ciyaman dai yana can gehe shi ka control din makaranta ko masallaci. Wannan shine kawai gare mu. Inda an ce akwai kwamiti, za a yi kwamiti don a tona ma liman asiri ya ci 10,000, 10,000 ko famfas ba ta saye na kashin yaro, in ko tana saye mata su waɗi famfas wanga ba ta saye, don famfas na 10,000 kwana nawa zai yi? Amma shi za a zo ama liman ko malami cin mutunci akan wannan kuɗin, kuma ba a tsare mai mutunci ne ba, ba a tsare mai doka te ba. To nan ɗaya kaka ganin ba a kwaso irin miliyan 1. Ka je Kano kai kallo, ko da ke an kasuwa ne da wani gari wanda ba sai na faɗi ba, amma na san shi babba ne. Wallahi malam malami in ka je da shi ma ka raba kuɗi, abin zai baka mamaki. To amma ka yi ta limanci, ka yi ta karantarwa, ka yi ta yi, amma zakka ta zo ba ka samu. Hatsi su zo a raba, sai ka ji ana biɗa wasu can waɗanda ba su sun kai aiki ba, ana ɗauka ana kai musu. To in ba masu tahowa suna kulawa suna ganin halin da ake ciki ba, to gaskiya babu. Yanzu da za ka ji irin waɗanga su sun riga sun san irin masu taimakawa ga da an kalalabo, kuma duk shekara su ne, na san su duk ga su nan, irin ita justice, irin wannan da wakili ga can da sauransu dai, wallahi duk na san su, su ne ka yi har yau ba mu samu ma wani ƙari sabbi ba, su ne tun shekara ga 10. Allah ya ji ƙanshin kahi, Allah ya ji ƙanshin kahi, ina ganin an gane. Allah ya yahe masa, duk shekara shi ma da shi muka yi. Akwai sanda ya ɗauki wannan musabaka ramadaniya gaba ɗai, ya ce duk abin da aka so a zo a karɓa, to ba mu mancewa da shi. Kuma shi duk walimar da an ka aika, ƙaramin alhaili ya ba da 100,000. Kun san ba ko wani mai kuɗi ba ne, amma su masu kuɗin kullum iyakarsu da can gehe, kai malaman nan sun cika bara, sun cika bara, kai ko me ka cika yi? Sa ido ko sa ido ka cika yi? Saboda haka mutane ku taimaki ɗiyanku. Yanzu karatun ga wallahi da yaran ga son kai kamar in hawaye. Kai uba kana kallo, baka san wanda an kai an ka wahala da yaro ba, kuma kai baka da abin badawa, sai an taru to kai addu'a. In baka da abin bai, kai ta addu'a wa malaman nan, Allah tabaraka ta'ala zai baka lada da kai da su. To da yake lokaci ya kure, gaskiya zan takaita na insha Allah. Wanda duk ya halarto Allah ya saka mashi da alkhairi. Mu ma da muke ta wahala nan da wannan, Allah ya saka mana da alkhairi, ya gwada mana aljannan mu kusa ga aljannan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka ma shekhin malami Malam Zubairu Albarkawa, Allah ya saka malam da alkhairi. A kuma lokacin da malam ke gabatar da wannan gajeruwar nasiha, wato babbar jojin jiha Justice Kulu Aliyu ta samu shigowa, kana kuma jagorar Annur Women Association. A Justice Kulu, kamar yadda malam ya faɗa, a kowane shekara babu shekarar da ba ta turo delegate wanda suke zuwa, duk da yanayin aiki da nauyin lamurra. Sannan kuma duk sanda muka shaida alkhairinta, hannunta sai ya riga kawowa kamin a ganta. Wannan ba ƙaramin arziki ba ne da alkhairi. Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya saki wani lahiya. Zuri'a da aka gare ki, Allah ya shirya miki su, Allah ya sa su yi halinki, ki bar magada da yawa. A shugaban kwamiti ya ce saƙon Hajiya Maryam Suleiman Anka na ₦10,000 ya samu shigowa. Allah ya saka ma Hajiya Maryam Suleiman Anka da alkhairi. A abu na gaba sai ta'aliki wanda Barista Hafiz Sufyan Gusau zai gabatar. Shi ma kasancewar lokaci, barista sai adiba muna. Su ma lauyi wani lokaci ba rage magana su kai ba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وبعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da saduwa a wannan lokaci mai albarka, yau 14 ga watan Ramadana, hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1445, wanda kuma shine daidai da 24 ga watan uku miladiya 2024, don haɗuwa dalili na wannan munasaba mai albarka. A gurguje, kamar yadda aka faɗa man, ko shakka babu malamai suna ƙoƙari, malamai waɗanda suke kula da ɗalibai har su sanar da su Alƙur'ani suna ƙoƙari, kuma abu ne wanda yake suna cika umarni na Ubangiji Ta'ala, kuma suna yin ƙoƙari wurin bijirewa wani abu da Allah Ta'ala ya zargi kafirai da shi, kamar yadda Ubangiji Ta'ala yake cewa a harshen Annabi: wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Manzo ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, mutane na sun riƙi wannan Alƙur'ani mahajuran, abin ƙauracewa. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa man lam yaqra'u al-Qur'ana faqad hajarahu, wa man qara'a al-Qur'ana wa lam yatadabbar ma'anihi faqad hajarahu, wa man qara'a al-Qur'ana wa tadabbar ma'anihi wa lam ya'mal bima fihi faqad hajara. Malam Ibn Taymiyyah ya ce a ƙarƙashin wannan aya, duk wanda bai karanta Alƙur'ani ba to ya shiga a cikin jerin gwano na waɗancan mutanen da suka ƙaurace wa Alƙur'ani. Wanda kuma ya karanta Alƙur'ani bai ma fahimci me yake karantarwa ba, shi ma ya shiga cikin jerin gwanon irin waɗancan mutanen. Wanda kuma ya karanta Alƙur'ani ya fahimci me yake nufi amma bai aiki da me ke ciki ba, shi ma yana cikin tsarinsu. Ashe kaga wannan ba ƙaramar fitina ba ce. A kowannen mu daga nan ya iya tambayar kansa ya shiga da ɗaya daga cikin waɗannan mutane uku ko bai shiga ba. Lallai ta iya yiwuwa ka samu kayi banza da Alƙur'ani, imma daga gidanka, imma daga iyalinka, imma daga yaranka, imma daga kai kanka. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ko ya zamana cewa ka san Alƙur'ani kana karantawa amma baka san ma me yake karantarwa ba. Kamar yadda a da zaka samu gagardawa sun haddace Alƙur'ani amma ba su ma san me yake nufi ba. Wanda a yanzu alhamdulillah ana samun tsare-tsare na karantar da ɗalibai suna sanin ma'anar me suke karantarwa, me suke kwaikwaya. Abu na uku, ko kuma ya zamana ka san Alƙur'anin, ka karanta, ka san me yake nufi, amma sai ka samu mutum ya lalace, wanda ake cewa malam ga sani ga ratse. To kaga mutum shi ma ya shiga cikin ƙarƙashin wannan ayar, ya shiga ɗaya daga cikin mutane guda uku. Daga cikin ƙoƙarin da mutane malamai suke yi a yau shine karantar da yara, wanda karantar da yara shi ma shiga jerin gwano ne na kaucewa wata fitina ta Allah Ta'ala ya bice zuciyar malami, ya zamana babu haske na addini a tattare da shi. A cikin Muslim, Abu Musa al-Ash'ari kamar yadda ya zo yake cewa ba'atha Abu Musa al-Ash'ari ila qurra'i ahli Basra فقال: أنتم خيار أهل بصرة وقراؤهم، فاتلوه ولا يطولن عليكم الأمد فتقسوا على قلوبكم كما قست قلوب من كان قبلكم. Yaje ya raba goron gayyata ga qurra'u ahli Basra. Malamai suka ce abin da ake cewa qurra'u shine dandazon waɗanda suka karanta Alqur'ani, suka haddace, suka san ma'anarsa. Don haka mufradinsa shine ƙari. Suka ce ba a kiran wanda ya haddace Alƙur'ani da suna Hafiz. Wannan ɗabi'a ce ko luga ce da malaman hadisi suke yi, Alhafiz Ibn Hajar, Alhafiz Zahabi, da kaza kaza da sauransu. Amma wanda ya haddace Alƙur'ani ana kiransa ƙari, ba Hafiz ba. Kaga wannan istilahi ne mai kyau wanda malaman Ƙur'ani ya kamata su san wannan. Yake cewa fatluhu, ku karantar da Alƙur'ani, wala yadulanna alaikum al'amadu, kar ku bari gorace gorace muku tsayi. Gashi ka sa Alƙur'ani amma ka fada neman duniya. Wannan sai ya sa fatuqu sawa ala qulubakum, sai a shafe zuciyarku. Ga Alqur'ani amma mutum baya da wata kima. Kama qasat quluba man kana qablakum, kamar yadda aka shafe zukatan waɗanda suke gabaninku. Wannan ya nuna maka cewa wanda yake karanta Alqur'ani yake karantar da shi, Allah ta'ala zai buɗa masa ƙirjinsa, zai yalwata masa ƙirjinsa, zai sanya masa albarka, kuma sakamakonsa yana gurin Allah. Ku shakka babu, malamai a wannan lokaci da muke ciki sai sun yi haƙuri, yanda kowa ya wato ainihin su kwana cikin neman duniya, ake ganin in baka da duniya ma kai ba kowan kowa bane. Duk abin da ka sani na Alƙur'ani, duk wata baiwa da Allah ta'ala ya maka ta Alƙur'ani, ana ganin cewa kai ba kowan kowa bane, baka da manyan gidaje, baka hawan manyan motoci, kai ba honorable bane, kai ba kaza bane. Wannan ko shakka babu kuskure ne. A gurguje, cikin ɗan hasken da nake so in ƙara wa junanmu makaranta Alƙur'ani, babu wani littafi ko ilimi a ban ƙasa da yake da ulumi da sharafi sama da Alƙur'ani. Duk wani ilimi da mai shi zai yi tutiya da shi, to mushtaqqun min Alƙur'an, ya samo asali ne daga Alƙur'ani. Wata rana a university akwai course da muke ɗauka na Arabiya, sai malamin mu yake gaya mana cewa hatta wannan Larabcin da kuke gani, to shi ma mushtaqqun min Alqur'ani. Kuma zaɓen Larabci ma a matsayin yare na Alqur'ani, to yana nuna maka cewa sharafi na Alqur'ani, domin Alqur'ani shi ya sharaftar da Larabcin. Akwai aya da take nuna dalili na zaɓar Larabci a cikin Alqur'ani a matsayin shine cewa yare na Alqur'ani. Ubangiji ta'ala a harshen Annabi Ibrahim yana cewa: "Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baitikal muharram, rabbana liyuqimus salah, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun." Malamai suka ce wannan aya ita ce dalili ko manasaba da take nuna cewa an zaɓi yare na Larabci a matsayin yaren Alƙur'ani, domin Annabi Ibrahim da ya ce: "Rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baitikal muharram", ya nuna cewa Maka a lokacin ƙasa ce matalauciya da ba wanda ya damu da ita, ba kowan kowa bace a cikin ƙasashen duniya. Don haka sai zamana ba a zuwa masu, ba sa zuwa. Don kaga duk abin da za su yi a lokacin alamatihil asliya ne. Duk abin da za su kera, to su suka kera, su suka san sunansa. Kamar yadda yanzu in aka ce ka faɗi sunan mota da Hausa, ba za ka iya ba. A ce ka faɗi sunan fanka da Hausa, ba za ka iya ba. A ce ka faɗi sunan microphone da Hausa, ba za ka iya ba, saboda ba kai ka yi shi ba, an yi an kawo maka ne. To Larabawa da suke da wannan ɗabi'a ta ba a zuwa masu, saboda suna wadin a cikin wani kwazazzabo ne Maka take, Jaziratul Arab kafinta, kuma gaira zizara'in, ba ma a noma, wanda har yanzu an sani cewa ba a noma. Duk wasu abubuwa na tagomashi da 'ya'yan itace daga Sham ake zuwa masu da shi. Amma saboda albarka ta addu'a Nabi Ibrahim, sai ka ce kai ka ce anan ake noma su. A wannan yasa da Allah ta'ala ya tashi zaɓar Alƙur'ani da yaren da yake buƙata, sai ya duba cewa Larabawa yaren su bai gurɓata da kowane irin yare ba, saboda ba sa da baƙi, kuma su ma ba sa zuwa yin baƙunta. Malamai suka ce baƙi ɗaya ne suke zuwa wasu, su ne mutanen Marrakesh, wato Morocco. Shi yasa anan aka samu asalin kalmar wato gari, idan mutum ya zo sai a ce baƙo ne, wato saboda huwa minal Maghrib, wato ƙasar Marrakesh, sai a ce ai gari, ai wato ɗan Morocco ne, ɗan Maghrib ne, saboda su kaɗai ne baƙin su. To sai aka samo asalin kalmar wato ainihin gari daga Maghrib ne, daga garin Maghrib ne. A nan ne aka ci gaba da irin wannan, sai Allah ta'ala ya zaɓi Larabci a matsayin yare na Alƙur'ani, saboda a kafaɗin duniya shine yaren da bai gurɓata da kowane irin yare ba, shine wanda yare da yake da lugga naƙiyya, wato tatacciya purely, wadda ba a gurɓata ta da komai ba. Malamai suka ce aka ci gaba da tafiya irin wannan, Alƙur'ani yawan watsu, aka dawo ana neman Larabci. Duk maƙotan da suke tare da Saudiya da ƙasar Maka sai suka dawo suna so su fahimci Alƙur'ani, da kuma ba a iya fahimta Alƙur'ani sai me? Sai an fahimci Larabci. To wannan sai ya kawo ma Larabci ɗaukaka, ya kawo masa sharafi. Kaga wannan sanadiyar Alƙur'ani kenan. A har malamai suke cewa a wannan sai aka samu kissa zamburiya, wadda Imamu Kisa'i da Imamu Sibawaihi, wanda an san su ne gimagiman nahawu, wanda galiban ma mutane ba su san Kisa'i din ba, yayi Sibawaihi kawai aka iya sani. Wanda kuma a mu makaranta Alƙur'ani muna cewa Kisa'i shine yayi zarra a wajen nahawu, saboda hadisar da ta faru a mutanen Iraki da mutanen Kufa, kowa yana kuzuzuta malaminsa. Waɗannan su ce Imamu Kisa'i shi ya fi sanin nahawu, waɗannan su ce a Imamu Sibawaihi shi ya fi sanin nahawu.
To sai wato ainihin ɗalibai suka taru, sai suka haɗa wato fitina tsakanin waɗannan malaman guda biyu. Duk lokacin da kaga malamai sun wato ainihin samu matsala a tsakankanin su, wala ɗalibai suka haɗa su. Idan kaga masu kuɗi sun samu matsala, talakawa suka haɗa su. To wannan sai ta sa sai aka ce a raba wannan gardaman, a samu wuri a zo a kafa wato ainihin musabaka ta nahawu. A nan ne aka zo aka gwama tsakanin Imamu Kisa'i da Imamu Sibawaihi. Suka yi nahawu, suka yi nahawu, ɗalibai suka ce to yanzu kan sai dai ku ci kanku, kuma su suka haɗa fada, tunda babu a cikin wanda zai cewa kai ne kai daidai ko kai ne baka yi daidai ba. Sai aka ce to amma a ƙa'ida inda lugga na ƙiyya take shine a ƙauye. Ko yanzu idan ka je Maka da Madina, da wahala ka samu wanda yake iya maka larabci Qur'ani, ba za ka iya samu ba. Dukkaninsu za ka samu buga-buga ce ake yi, amma a ƙauye ake samun wannan. Asira mun sani cewa lokacin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya girma ya fara wayo, sai aka mayar da shi ƙauyen ƙauye a gurin yan uwa saboda ya fahimci yare. Wanda mun sani ko a nan yanzu Zamfara an san cewa in ka je Sokoto Hausan ta sha bamban, za ka ji Hausan da baka taɓa ji ba. Amma muna Hausa ce da ma anzalallahu bi hannun sultan. Da aka taru aka je aka ɗauko ƙauyawa, to shi Imamu Kisa'i yana karatu a gidan sarki, yana karantar da mutane a masallacin gidan sarki. Sai yake cewa za mu buga jimla ɗaya, wanda duk ya yi daidai a cikin wannan jimla ɗin to za a fitar da shi. Sai Imamu Sibawaihi yake cewa kuntu adhunnu anna al-aqraba ashaddu lasfatan min az-zambur, fa idza huwa hiya aw fa idza huwa iyaha. Sai yake cewa Kisa'i, wanne ne daidai a ciki, fa idza huwa hiya ko fa idza huwa iyaha? Sai Imamu Kisa'i ya ce nafsu shay, kowanne ɗaya ne, duk Larabawa suna faɗan wannan. Sai ce ƙarya kake yi, eh, ƙarya kake yi, ba sa faɗan duka, ba sa isti'malin sa duka. Sai aka ce to a jiya ɗauko ƙauyawa su zo su raba wannan gardama. Ƙauyawa suka zo aka zana masu kuntu azunnu anna al-aqraba ashaddu lasfatan min az-zambur, fa idza huwa hiya aw fa idza huwa iyaha. Suka ce a duka Larabawa suna isti'malin wannan kalma din. Sai ya ce kuma ƙarya kuke yi, eh, kazzabtum. Don haka aka ce a lokacin an ɗauki kyaututtuka an ba Imamu Kisa'i a matsayin gwarzon nahawu, kuma aka naɗa shi sarauta. Shi kuma Imamu Sibawaihi aka yi masa kyauta ta goma shi mai kyau, wanda malamai suka ce wannan shine dalilin mutuwar Imamu Sibawaihi. Ya je ya koma a cikin jeji ya zauna yana cewa yanzu shi a matsayinsa na masanin nahawu a ce ya yi kuskure a nahawu, wannan ai abin bakin ciki ne. Wannan shine sanadiyar hawan jininsa, ba fa rasa motoci ba, ba rasa political appointment ba, a'a, ya yi kuskure a nahawu irin bai yi zarra ba. Wanda in ka duba a cikin Alkitab, lokacin da Imam Ibn Taymiyyah yana karantar da Alkitab a nahawu a cikin wato masallaci, a yi haƙuri don Allah, ya yi haƙuri, munasaba ce ta ‘yan uwan ilimi bayan da aka iya. A sai yake cewa akwai wani da ake cewa Abu Hayyanin Nahawi, shi ɗalibin wato Ibn Sibawaihi ne bisama'a. Wato kun san ana istidrakin ilimi, ka ce wani malami na ne amma ta hanyar ji ko ta kaset. Wannan shine amana ta ilimi. In a kaset ka ji to sai ka ce malami na ne amma a kaset. In ka duba a tsari na ɗaukar ilimi a hadisi zaka ga wannan insha Allah. Sai ke cewa a nan gurin Ibn Taymiyyah ya ce a nan Sibawaihi ya kuskure. Sai Abu Hayyan Nahawi ya zumbur ya ce ya zaka ce Sibawaihi ya kuskure, shi da yafi kowa sanin nahawu a duniya? Sai Ibn Taymiyyah yake cewa huwa nabiyyu a huwa mursalun fil nahwi, a aiko shi ne a matsayin manzo da nahawu da zaka ce baya kuskure? Da ai kowa zai yi kuskure. Yace to in baka sani ba, a cikin littafin sa Alkitab na ci shi gyara wuri 41. To wannan kuma ita ce ka'ida, an fahimta ko? Da haka in aka koma aka yi googling qissatu Zambur, za a ga wannan da har irin habaici da ɗaliban Sibawaihi suka riƙa yi wa Imamu Kisa'i, wanda mun san Imamu Kisa'i malami ne na ruwaya na Alqur'ani. Da wannan dai nake cewa Ubangiji Ta'ala ya sanya albarka, ya saka waɗannan malamai da alkhairi, wanda duk ya zo nan Ubangiji Ta'ala ya biya shi da aljanna. A ƙarshe abin da zan rufe da shi, suka da wasu suke akan abin da ya shafi musabaka. So wannan mutum ya bar a maidanin hiraba ne ya koma yana ihu. Domin in ka ce wane yana yin musabaka, ai mu ma muna maulidi, kaga wannan ba hujja bace ba. Ɗauka waɗanda suke musabaka ba daidai suke ba, kai ma ba daidai kake ba, to ya za ka yi hujja da abin da ba daidai ba dan kai ba daidai ba? Kaga wannan kuskure ne, wannan ba daidai ba ne ba. A musabaka ba ta cikin ababen da za a ce wannan sunansa abu ne da ake nufin a sunna ce ko bid'a ce.
Wannan inda mutum ya karanta mustalahul hadis zai ga yadda malamai suke ɗaukar ilimi. A in ka ce za ka rushe wannan musabakan, to dukkanin hanyoyi da ake tabbatar da ilimi za ka rushe su, domin al'asulu ba a taɓa samun aji ƙwaya ɗaya ba a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wasu university sai a rusa su a ci ai bid'a ne. Don haka abun da yake na musabaka abu ne wanda yake kowa ya ga dama ya je, wasila ce. Ya za ka karantar? Wannan shine tsari. Ya za a ka gane yara da kai wa jarrabawa ta Alkur'ani, ya za ka gane sun ci ko ba su ci ba? To don ka fito da wannan tsari, ba wanda zai maka raddi ya ce maka ai ka zo da bid'a. Wannan gaskiya ba daidai ba ne, kuma wannan kuskure ne. Wannan ana kiran sa munasafa, abin da a munafisa. Wannan malamai suka ce da za a zo, afwan, ayi haƙuri. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
To akwai sako, barista, ko baka ba kwamiti komi?
To ba komai, insha Allah ta'ala. A nan in Allah so kan da in tafi zan ba kwamiti 100,000. Allah ta'ala ya sanya mana a mizani. Assalamu alaikum.
Kun gani ma na cika su. A Allah ya saka barista da alkhairi. To gaskiya ba jin ta aka ba yanzu, kamar yadda shehin malami Malam Zubairu ya faɗa, sai an ɗan ga wani abu. To yadda barista ya fito da haske haske haske, sannan ga kakan lauyoyi zaune, ita tana baya, barista ce bai bayarwa. A'a wallahi, in ma abun ga mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma a lokacin da barista ke gabatar da jawabi, akwai wato ɗan Galadiman Gusau, Alhaji Cika Mu'azu, wanda ya samu shigowa. Ranka da muna maka barka da zuwa. A wakilin mai girma kantoman karamar hukumar mulkin Gusau, DPM na karamar hukumar mulkin Gusau, Alhaji Aminu Garba, wanda shi ma ya samu shigowa, muna maka barka da zuwa, kuma na muna muku fata alkhairi. Kuma shugaba na kwamiti ya gaya muna cewar kusan dukkan wasu abubuwa, ba za a ce duka ba, amma kantuma ya yi iyakacin yinsa, ya ɗauke kusan 50 cikin 100. Allah ya saka ma kantoma da alkhairi. Abu na gaba, gabatar da shugaban alkalai wanda zai gabatar da sakamako na wannan musabaka ta ɗalibai, wadda kamar yadda ni faɗa, shekara 14 annan ana gabatar da wannan musabaka ta Ramadaniya. Kuma wayanda suke taima ina za ka wakili dan Maliki da auto ba da gudunmuwa sannan ka tai. To abu na gaba shine gabatar da shugaban alkalai ya mika sakamako daga wato ga shugaban kwamiti, Malam Aminu Abdullahi, shugaban alkalai, wanda to ai shi wanga mugun alƙwai ya yi matsala, alƙalin Ƙur'ani ai ya yi matsala wallahi kai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب الناس، ملك الناس، إله الناس، قدم نبينا على سائر الناس وسقانا من هدي أعذب كاس، والصلاة والسلام على خير الناس محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ليوث الباس البرة الأكياس، وعلى التابعين لهم بإحسان ما تلا تالي يا أيها الناس. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda mai gabatarwa ya bayani, ko kuma kahin nan, tare da gaisuwa da ladubban ta gabaki ɗaya ga manyan bakinmu da ke wannan bigiri, tun daga mai girma babban jojin jiha da kuma wakilin mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, da manyan malamanmu na addini da ke wannan wuri, da kuma garkuwar Ramadaniya Alhaji Aminu Abubakar Dan Jibga, da sauran manyan malaman Islamiyya, ɗalibai, ina ma kowa sallama ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka, kamar da mai gabatarwa ya gabatar, na tsayi ne domin in yi bayani akan yadda wannan musabaka ta gabata a matsayina na shugaban alƙalan wannan musabaka, sannan in gabatar da sakamakon wannan musabaka ga shugaba na kwamitin wannan musabaka ta Ramadaniya wannan shekara karo na 14. Kamar yadda ake sani, wannan musabaka an gabatar da ita bisa ga tsari da kuma ƙa'idoji irin na kowace musabaka. Duk ɗan takarar da ya zo, kafin ya yi karatu Yana da maki 100 cicicip, duk abin da ya ragu daga gare ka ne. Don haka mun gabatar da wannan musabaka ga ƙarshen jagorancin alƙalai guda huɗu. Akwai ni mai magana Aminu Abdullahi daga Madrasar Tahfiz al-Qur'an wa Dirasat al-Islamiyya Samaru, da kuma Malam Zayyanu daga Madrasar Khairul Bariya, wanda Malam Zayyanu sananne ne ga abin da ya shahi Alqur'ani da ma riwayoyinsa ga baki ɗaya, wanda ɗaliban da suka haddace Alqur'ani a hannun Malam Zayyanu, ina kila ko shi yanzu aka ce ya tashi ya bayani mutum nawa ne an ba shi aiki, ba zai iya ba. Sannan akwai alkali mai danja, Malam Usman Abubakar Ittaqillaha daga makarantar Firins, shugaban ko makarantar, afwan, namanta sunan makarantar da ke jagoranta, wanda shine alkali mai danja, wanda ɗan takarar musabaka ne tun daga matakin ADC, local government, jiha da ma ƙasa baki ɗaya. A shekarar da aka yi musabaka 2023 a wannan jiha, shine wanda ya wakilci mahaifarsa ƙasar Katsina ko kuma jihar Katsina, matakin hadda hizu 60 da tafsiri, kuma shine ya zo na shidda a wannan shekara. Sai kuma alkali mai jan baki shine Muhammad Awwal Muhammad, wanda sananne shi ma a wannan jiha tun daga matakin musabaka na ADC, local government, jiha, kuma shine dan takara kamar da mai gabatarwa ya gabatar, wanda ya wakilce Zamfara a musabaka 2020 wadda ta gabata a Kano, kuma ya zo gwarzon shekara. Ya kamata a ce ya wakilci a wannan ƙasa ta Najeriya zuwa musabakar duniya, amma saboda issue na corona da ya gito a wannan shekara, sai zama to bai samu ya wakilci Najeriya ba. Na faɗi wannan ne domin a san suwaye suka yi alƙalancin musabakar. Alal haƙiƙa an gabatar da wannan aiki ga waɗanda suka san shi. Kun ji waɗannan alƙalai, kun ji matsayinsu da kuma gogewarsu ga wannan fanni na Alƙur'ani. Idan ban manta ba, gwarzo akwai wani ɗalibin Alƙur'ani, ɗalibi da ya waƙe shi yake ce mashi: "Sabaqta ADC Gusau Zamfara Nigeria, shahidat bi annaka awwalu." Wannan ya gabata ne a lokacin da aka yi walimar karrama shi a matsayin gwarzon shekara a musabakar ƙasa da aka yi a garin Kano. Don haka yanzu ba tare da bata lokaci ba, insha Allah zan gabatar da wannan sakamako na wannan musabaka ga shugaban kwamiti na wannan musabaka na Ramadaniya, Malam Aba Hurairah Ilyasu bin Sin, kuma shine jagora wanda ya tsara wannan musabaka ga baki ɗaya. Daga cikin ci gaba da aka samu da 'yan tsare-tsaren da muka bullo da su bana, mun riga mun saba ga Ramadaniya akan ƙirga mintota ne, a ce ɗan hizo 2 zai yi minti 2 yana karatu duk gajiya. Bana sai muka canza wannan tsarin saboda mun lura akwai masu wayau, wani zai zo ya yi aya guda ko aya biyu yana dubaru ya rage sauri, sai ya zo ya canya wanda ya buge kusan aya shidda ko bakwai yana karatu saboda an gyare-gyare. Sai muka rage wannan, muka canza wannan tsari, sai muka ce duk wanda zai yi karatu a matakin hadda hizib 2 zai karanta sadara bakwai, layi bakwai. Don haka in ma ka tsaya ka yi karatun ganin dama ko ka saki jiki ka yi karatu dai, sai ka karanta su sadara biyar. Haka kuma da su da 'yan hizib 5, sai wayanda suka yi hizib 10 su kuma aka samu sadara bakwai ga jiya biyu, wayanda suka yi hizib 20 su ma suka yi sadara bakwai jiya uku, sai wayanda suka yi hizib 30, jiya biyu na farko za ka yi sadara bakwai, na ƙarshe ka yi sadara biyar. Sai mataki na ƙololuwa, matakin hadda hizib 60, duk wanda ya karatu aka ce zai karatu da sadara tara jiya huɗu, duk jiya za ka yi sadara tara, layi tara kana karantawa. To wannan shine hanyoyin da muka bi aka gudanar da wannan musabaka. Muna fatar wannan ayyuka da aka yi ga baki ɗaya, Ubangiji Allah ka sanya su a cikin mizanin mu na lada, Allah ka karɓa muna ya ba mu ladar da ke ciki. Kahin in kulle jawabi na, ba zan manta da ɗaya daga cikin 'yan kwamiti kuma alƙalai na wannan musabaka, wanda duk shekara war haka muna nan tare da shi. Wannan jawabi ma da nake yi shine ke gabatar da shi, Malam Luqman Muhammad Sani Zaria. Allah ya mashi rasuwa. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya gafarta Malam Luqman, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, kurakaran shi kuma ga baki ɗaya Allah ka yafe masa.
Da haka zan gabatar da wannan sakamako na wannan musabaka ga shugaban kwamitin musabaka Ramadaniya ga baki ɗaya, Malam Aba Huraira Iliyasu Birnin Sin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Jawabin shugaban alkalai na wannan musabaka kenan. Kamin nan muna godiya ga barista wanda kuma ya yi muna jawabin da ba mu gaji ba, sannan kuma ya ɗauki kuɗi ₦100,000 ya bayar domin ba da nashi tallafi da kuma koyi ga mai girma babban jojin jiha. A shi yabon gwani dole ma ne. Dukkan ban mancewa bara ne ko bare mala aba nan da an ka zo da kayayyaki ta turo 'yan annur suka zo ko aka zo nan komi ƙasa ake yi. To ba abin da za mu ce sai Allah ya saka da alkhairi. Shugaban kwamitin, wato shugaban majalisar matasa Ahlus Sunna na ƙasa, Malam Naziru Buda ya samu shigowa, muna mashi barka da zuwa. Duk da na sai yana da ɗimbin abubuwa, akwai tallafin marayu da yake yi a kowace shekara, kuma a cikin wannan watan yanzu haka suna can suna ta jiran shi. A muna roƙon Allah ya ƙara dafa maka malam. Abu na gaba sai jawabin shugaban kwamiti, Malam Aba Huraira Ilyasu Dindinsi, wanda zai mana jawabi bayan ya karɓi sakamakon wannan musabaka da aka yi. A karmakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ‘Yan uwa al'umma da suka taru a wannan ɗakin taro, tun daga mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Ibrahim Bello, wanda mai girma Sarkin Gabas yake wakilta, da ɗan Galadima, da mamanmu babban jojin jiha mai shari'a, shugaban ƙungiyar Annur ta jiha, wadda ita ce ta farko wadda ta fara tallafa ma wannan kwamiti domin gabatar da wannan musabaka, da kuma garkuwar musabaka Ramadaniya, shugaban karamar hukumar mulki ta Gusau, malamin mu Malam Zubairu Abubakar Albarkawa, da kuma shugaban majalisar matasa Ahli Sunna na ƙasa, Malam Naziru Buda, da wakilin a ɗan malikin Gusau, da dukkanin jama'a da suka taru wannan wuri, malaman Islamiyya maza da mata, ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki wanda a cikin iyawarsa da ƙudurarsa ya gwada muna wannan rana wadda za a rufe wannan musabuka ta Ramadaniya wadda ake gabatarwa duk shekara, wanda wannan mataki shine karo na 14 ana gabatar da wannan. Dukkanin waɗannan shekaru da aka yi ana gabatarwa, ba ni ne jagora ba, ni ne matsayin mataimakin shugaba. Wanda a wannan jagora ya asasa wannan musabuka shine Malam Mustapha Bala, wanda dukkanin ladar da za mu samu a nan Malam Mustapha yana da kamishu. Malam Mustapha shi ya asasa wannan musabuka tsawon shekara 14 ana gabatar da ita. Bana tahiya ta kama shi baya nan tun kamin azumi kusan wata 3 baya gari, kuma ya ba da umarni mu jagorance ta a gabatar da ita kamar yadda aka saba. Muna mashi fata alkhairi duk inda yake, duk inda ya shiga, Ubangiji Allah sa da shi da alkhairi kuma ya dawo da shi lafiya. Kamar yadda masu gabatarwa ko kuma mai gabatar da sakamako, shugaban alƙalan musabaka, ya gabatar, dukkanin jama'a da ɗalibai sun ji yadda wannan musabaka ta kasance, kuma sun ji tsarin da aka bi da matakan da aka bi domin fitar da waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya sa suka yi nasara. Duk wanda ya zauna wannan musabaka ya yi nasara, amma a cikin nasara ana hitar da waɗanda su wane ne azzarata. Bisa ga wannan ɗan tallafin da wannan kwamiti ya samu ga ainihin al'umma da suka taimaka ganin an gudanar da wannan musabaka, muka yi amfani da shi muka shirya kyaututtuka tun daga matakin hizo 1 a hizo 2 har zuwa hizo 60. Kowane mataki mun ɗauki mutum biyar biyar, namiji biyar, mace biyar, Wayanda suka yi nasara za a ba su kyaututtuka kamar yadda ake gani insha Allah. A wayannan kyaututtuka, dukkanin 'yan kwamitin nan babu wanda adda ₦10 ta haɗa wannan kwamitin, babu wanda ya sa ₦10 ta shi, illa mu musa lokacinmu, musa ƙarfinmu domin gudanar da wannan. Bisa ga wannan muke godiya ga shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, Kantoma Alhaji Hayya ko kuma Injiniya Hayya Garba, wanda shi ne ya ba mu gudunmuwa mafi tsoka wanda muka gudanar da wannan. Ya ba mu kuɗi har ₦200,000. Muna mashi addu'a Allah ya saka mashi da alkhairi. Haka kuma babbar jojin jiha, ita ma lokacin da ake gudanar da wannan musabaka ta zo ta shaidi yadda ake gudanar da ita, kuma ta ba mu tallafi na gudunmuwa da ita da membobinta na Annur Women, dukkanin su ɗaiɗaikun su sun aiko da sadakoki na alƙur'anai da kuɗaɗe. Kamar yadda aka ji, akwai da mata ba da kuɗi yanzu ₦10,000, dukkanin su an hannunta ma kwamiti. Muna muku addu'a Allah ta'ala ya sanya wannan aiki a cikin mizanin ku a ranar alkiyama. Allah shi saka muku da alkhairi. Wannan aiki ba ƙaramin aiki ba ne kamar yadda jama'a suka sani. 'Yan kwamiti, akwai wanda ma ya ce min, gaskiya Malam Abani, wata shekara ba zan ma iya wanga aikin ba, ganin wahalar da ake yi, mu je wurin wannan, mu sha ruwa can gidan, gobe mu tafi can, ganin ya za a yi a haɗa wa'annan kyaututtuka don ƙarfafa ma wa'annan yaran. So muna kira ga jama'a, wannan aiki irin wannan, ban mancewa shekarar ta gabata har gidauniya an ka yi a abun nan hall ɗin can na zakka da wakafi, domin ganin wannan kwamiti ya kafu da kafafun shi, ya zama duk shekara ba sai ya tsaya jiran tallafin da jama'a za su ba ba, yana iya yin wani abu. Amma dukkanin al'umma da muka gayyata aka kasa samun abun da ake so a samu. Yau da taron siyasa ne aka yi wajen nan, da yanzu ya ɗunke babu wurin masoka tsintsiya. Duk wani babba da a jihar ga, duk wani wanda a cikin jihar ga ɗan siyasa na kowane ɓangare, babu wanda ba mu gayyata ba, babu wanda ba mu kai mu takarda ba. Jiya ma ga hanya mun ka sha ruwa wurin gayyata al'umma su zo wannan taron, kuma 'ya'yansu ne. Dukkaninmu nan cikin 'yan kwamitin da a wurin nan babu wanda adda ɗa guda cikin wurin nan, amma mun ɗauke su ɗiyanmu, saboda wannan aiki muna tunanin za mu samu rabauta a wurin Ubangiji insha Allah. Muna fata Allah saka ma duk wanda ya tallafa da sisin shi da kwaban shi ganin wannan musabaka ta tabbata a wannan shekara. Allah shi saka ma kowa da alkhairi, kuma waɗanda suka karɓa gayyatar mu muna musu addu'a ta Allah ya saka musu da alkhairi, ya mayar da su gidajen su lahiya. Babbar jojin jiha, muna godiya da karɓa wannan gayyata tamu da mutunta mu da kike yi duk shekara. Allah ta'ala ya saka miki da gidan aljanna, da dukkanin wanda ya zo wannan wuri, maza da mata, Allah Ubangiji ya saka mu kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin shugaba.
To da Allah jama'a, afwan, an tunatar da ni shekaran jiya da muka je kai takardar gayyata a gidan sarki, an haɗa muna cewa mai martaba ya tafi don neman lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba shi lafiya, lalurar da yake ji Allah shi ɗauke mashi ita, Allah shi dawo da shi lafiya ma'a.
To masha Allah, jawabin shugaba kenan, Malam Aba Huraira Ilyasu bin Sin, Allah ya saka da alkhairi. Gabatar wa zai gabata? Kai za a gabatar to. A to.
To jama'a, afwan, ga sakamakon zai kasance kamar haka. Matakin hizib biyu, wanda ya zo na biyar shine Abdullahi Abdullahi daga Tarbiyatul Aulad. Sai matakin na huɗu, wanda ya zo na huɗu a wannan mataki daga Ma'ahad Amina Damba shine Abdurrahman Suleiman. Sai wanda ya zo na uku a wannan mataki hizib na biyu daga Darul Qur'an shine Khalid Haruna. Sai wanda ya zo na biyu daga Marasatu Imamu Malik bin Anas shine Muhammad Bashir. Sai wanda ya zo na ɗaya a wannan matakin hizo na biyu daga Farko Amina Damba shine Abubakar Sani. Matakin hizo biyu ɓangaren mata, wadda ta zo ta biyar a wannan mataki daga Halkatu Abdullahi bin Mas'ud GRA ita ce Shahida Shahidu. Sai wadda ta zo ta huɗu daga Farko Amina Damba ita ce Aisha Idris Liman. Sai wadda ta zo ta uku a wannan mataki daga Ma'ahad Abul Mustafa ita ce Aisha Umar Abubakar. Sai wadda ta zo ta biyu a wannan mataki daga Marasatu Ummahatul Mu'minin ita ce Hafsatu Muhammad Sani. Sai wadda ta zo ta ɗaya a wannan mataki ita ce Aisha Sanusi daga Marasu Tarbiyatul Auladul Mu'minin. Sai matakin hizib biyar maza, wanda ya zo na biyar a wannan mataki daga Abi Mustafa shine Shafi'u Abubakar.
Sai wanda ya zo na huɗu daga Madrasatul Khairul Bariya Nasarawa shine Umar Faruk Umar. Sai wanda ya zo na uku a wannan mataki daga Darul Qur'an shine Ishaq Harun. Sai wanda ya zo na biyu daga Halqatu Abdullahi bin Mas'ud GRA shine Mus'ab Aliyu. Sai wanda ya zo na ɗaya a wannan mataki daga Ma'ahad Amina Damba shine Ismail Usman. Sai matakin hizo biyan mata, wadda ta zo ta biyar a wannan mataki ita ce Khadija Muhammad Nasir daga Hidayatul Tullab. Sai wadda ta zo ta huɗu ita ce Firdaus Abubakar daga Ma'ahad Amina Damba. Sai wadda ta zo ta uku a wannan mataki ita ce Aminatu Abubakar daga Ibn Qayyum, Madrasatu Ibn Qayyum. Sai wadda ta zo ta biyu a wannan mataki ita ce Khadija Umar Buba daga Darul Qur'an wal Hadis. Sai wadda ta zo ta ɗaya a matakin hizo biyar, Firdaus Rabi'u daga Khairul Bariya Nasarawa. Matakin hizib 10 ɓangaren maza, wanda ya zo na biyar a wannan mataki daga Ma'ahad Amina Damba shine Jafar Suleiman. Sai wanda ya zo na biyu daga Madrasatu Ibn al-Qayyim shine Awwal Suleiman Abdullahi. Sai wanda ya zo na uku daga Ma'ahad Abul Mustafa shine Umar Attahiru. Sai wanda ya zo na biyu daga Madrasatu Nasihatul Islamiyya shine Ahmad Siraju. Wanda ya zo na ɗaya a wannan mataki daga Khairul Bariya, Anas Muhammad Awwal. Sai matakin hizo Ummahatul Mu'minin. Sai wadda ta zo ta huɗu ita ce Nusaiba Lawal daga Abul Mustafa. Sai wadda ta zo ta uku a wannan mataki daga farko Ummahatul Mu'minin ita ce Maryam Lawal. Sai wadda ta zo ta biyu a wannan mataki daga Madrasatu Hubbun Nabi ita ce Ummul Khairi Harun. Wadda ta zo ta ɗaya a wannan mataki daga Tarbiyatul Auladul Mu'minin ita ce Hawwa'u Idris. Sai matakin hizib 20 maza, wanda ya zo na biyar a wannan mataki daga Ma'ahad Amina Damba shine Abubakar Abdullahi. Sai wanda ya zo na huɗu daga Ma'ahad Abul Mustafa shine Aliyu Muhammad Abul. Sai wanda ya zo na uku a wannan mataki daga Halkatu Abdullahi bin Mas'ud shine Abdurrashid Shu'aibu. Wanda ya zo na biyu daga Madrasatu Khairul Bariya shine Abdulshakur Rabi. Sai wanda ya zo na ɗaya a wannan mataki daga Madrasatu Imam Malik bin Anas shine Muhammad Junaidu. Sai ɓangaren mata, matakin hizib 20, wadda ta zo ta ɗaya a ta biyar ita ce Fatimatu Idris Liman daga Ma'ahad Amina Damba. Sai wadda ta zo ta huɗu daga Halkatu Abdullahi bin Mas'ud ita ce Husaina Lawal Sambo. Sai wadda ta zo ta uku daga Madrasat Imam Malik bin Anas ita ce Zainab Sa'adu Ibrahim. Sai wadda ta zo ta biyu a wannan mataki daga Darul Qur'an wal Hadis ita ce Khadija Isa Sadis. Sai wadda ta zo ta ɗaya daga Ma'ahad Abul Mustafa ita ce Asma'u Muhammad Abu. Sai matakin hizib 30 maza, wanda ya zo na biyar a wannan mataki daga Irshad al-Atfal ila Sunna shine Aminu Ibrahim Abdullahi. Sai wanda ya zo na huɗu shine Ismail Abubakar daga Madrasatu Bilal ibn Rabaha. Sai wanda ya zo na uku a wannan mataki daga Khairul Bariya, Abdulhamid Ismail. Sai wanda ya zo na biyu daga Halkatu Abdullahi bin Mas'ud GRA shine Abdulhamid Sidi Abdulkadir. Sai wanda ya zo na ɗaya a wannan mataki daga MSS Jami Sakatariya shine Sadiq Usman. Sai matakin hizib 30 mata, wadda ta zo ta biyar daga Halkatu Abdullahi bin Mas'ud ita ce Hassana Abdullahi. Sai wadda ta zo ta huɗu a wannan mataki daga Madrasatu Ummahatul Mu'minin ita ce Khadija Bashir. Sai wadda ta zo ta uku.
A wannan mataki daga Imam Malik bin Anas, Zainab Bala Harun. Sai wadda ta zo ta biyu a wannan mataki daga Darul Qur'an wal Hadith, Hannatu Abubakar. Sai wadda ta zo ta ɗaya daga Madrasa ta Khairul Bariya, ita ce Sumayya Kabir. Sai matakin koli, matakin hizo 60, wanda ya zo na shidda a wannan mataki, Safiya Kabir, afwan, Safiya Kabir daga Khairul Bariya, hizo 30, ita ce ta ɗaya. Sai matakin hizo 60, wanda ta zo ta ɗaya, wanda ya zo na ɗaya a na biyar a wannan mataki daga Madrasatu Ummahatul Mu'minin, shine Ismail Muhammad Sani. Sai wanda ya zo na huɗu daga Madrasatu Imam Malik bin Anas, shine Usman Bala. Sai wanda ya zo na uku a wannan mataki daga Hidayatul Tullab Portuguese, shine Anas Ibrahim. Sai wanda ya zo na biyu a wannan mataki daga Markazul Nasihatul Islamiyya, Ahmad Muhammad Jibril. Sai gwarzon shekara, wanda ya zama gwarzo a wannan shekara daga Halkatu Abdullahi bin Mas'ud GRA, shine Muktar Ismail. Sai ɓangaren mata, wadda ta zo ta uku a wannan mataki daga Madrasatu Ummahatul Mu'minin, ita ce Zainab Murtala. Sai wadda ta zo ta biyu daga Halkatu Abdullahi bin Mas'ud, ita ce Aisha Usman Jabaka. Sai wadda ta zama gwarzon shekara a wannan shekara ɓangaren mata, ita ce Sumayya Babangida daga Madrasatu Khairul Bariya. Wannan shine sakamakon wannan musabaka ta wannan shekara. Kuma insha Allah kowace makaranta kamin a tashi za mu ba su kwafi guda guda domin su je su ga sauran matakan abin da ɗaliban su suka yi. Allah sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan sakamakon ita wannan musabaka kenan da waɗannan zakakuran alƙalai suka alƙalanta, kuma an ji, illa dai sakamakon sai na ga kawai ba a yi farin ciki da shi ba. Ba wanda ya kabbara ko ɗigo. Amma yanzu da an fara ba da yadi, CJ ta fara ba da naira 2,000 goma goma kuɗin ɗinki yadda ta ka yana son tana aikuwa duk shekara, wallahi duk shekara sai ku ga an takabbara. To kuma ya kamata ma'abota Ƙur'ani ku girmama abin da Allah ya baku na Ƙur'ani, ya yi komai. Don haka wannan sakamako da ji an yi adalci. Alƙalai, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma shugaba, ka a ba su ɗalibai ɗaya kyauta, alƙalai ya kamata su ma ɗaya masu wani ɗan ko brown envelope ne. To ana ƙyale su wanga aiki da an kai. A abu na gaba, zai amfani da wannan dama in gayyato mai girma shugabar, wato babbar jojin jiha, Hajiya Justice Kulu Aliyu, domin ta sa muna albarka ko da kalmomi ne, wanda kuma daga nan za a ci gaba da jawabai wanda bai wuce biyu ba zuwa uku, sai ko magana ba da kyaututtuka. Ranke daɗe. Ranke daɗe a ce.
Dole sai na yi magana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Manya-manyan baƙi da suke nan wajen, 'yan kwamitin da suka shirya wannan musabaka, manyan malaman da suke a nan, 'yan ƙungiyar Annur Women Association da suke nan tare da ni, 'yan takara, ɗiyanmu da jikokinmu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu ikon halartar wannan taro na yau, inda aka gabatar da musabaka wadda aka fara satin can. Ranar da aka fara mun halarta a wannan wajen, kuma mun ga waɗanda muka samu suka fafata ranar, kuma mun yi farin ciki da irin abun da muka gani. Wannan al'amarin da 'yan wannan kwamiti suka shirya, wannan musabaka da ake yi kowace shekara a cikin wannan wata mai tsarki, ya kamata a ce ana ba su gudunmuwa da goyon baya sosai, yanda za su tsaya su kafu, a maimakon su tsaya a nan cikin garin Gusau kawai suna yi, abun ya zama duka local government area suna halarta a nan suna fafatawa a wannan musabaka. So ina fatar jama'a, a mu da muke dan bayarwa za mu ƙara bayarwa, mu dan ƙara, me ake ce ma abuwa, mu dan ƙara abun da muke bayarwa.
Don su ƙara samun goyon baya, su ƙara samu su tsaya da kansu. Abin farin ciki, za mu ga waɗannan duk 'yan yara ne, ga sunan ƙanana. Kamar yadda na ce, ina jin waɗansu kawai 'yan ciki, kamar saura duk jikoki ne. So muna murna sosai. Kuma ƙarin jin daɗi na, duk waɗanda suka shirya waɗannan, in muka duba za mu ga youths ne, watan matasa ne, ba wai tsofaffi ba. To alhamdulillah, tunda mun samu matasan da har suka ga cewa ya kamata su shirya irin wannan musabaka. Kamar yadda na ce tun farko, ya kamata a ƙara ba su goyon baya don su tsaya da kansu. Kuma ƙarin farin ciki na, wannan shugaban kwamitin na bana malami ne a makarantarmu Ummahatul Muminin. Muna farin ciki sosai, ga Malam Aliyu nan, shi ma malami ne a makarantarmu. So insha Allahu za mu ƙara ba su goyon baya domin su ma su ƙara ba ɗalibansu goyon baya, su ƙara ƙaimi wajen yin karatunsu, domin insha Allahu next year in muka zo mu ga cewa 'yan makarantar Ummahatul Muminin sun zama na farko. Alhamdulillah, bana ma mun samu daga cikinsu, mun gode ma Allah. Ina fatar Allah Ubangiji ya albarkaci wannan taro, Allah ya albarkaci waɗannan 'ya'yan da jikokin namu, Allah ya sa su yi amfani da abin da suka karanta, wata rana su ma ya kasance a ce su ne za su koyar da wasu. Ina fatar duk wanda ya zo wannan wajen, Allah ya maishe shi gida lafiya, Allah kuma ya saka mishi da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. A babban jojin jiha, Justice Kulu Aliyu, Allah ya saka maki da alkhairi. Malam Abata ce za ta lunka. Kuma ba wai ga irin wanga tallafi ba, akwai abubuwa da ake ta yi da yawa, ko ɓannunnuka da muke ganin mu masu rauni a sashen shari'a. Wallahi ɓoye Allah nan ta tsaya wajen sai ta ga ta tabbatar da gaskiya. Don haka muke mata kyakkyawan zato gamawa lahiya. Kuma muna godiya, Allah ya saka maki da alkhairi. A kuma akwai Yusan TV da Makhaluk wanda suke kawo wannan a online TV kai tsaye, wanda duke tare da Yusan ko kuma Makhaluk zai ga wannan. A jawabi na gaba, Honorable Malam Aminu Abubakar Ɗanjibga, wanda zai gabatar da jawabinsa, kuma ma iya cewa dukkan gudunmuwa a kowace shekara ko bana garkuwa ko na kwamitin musabaka Ramadaniya turmi 10 kuma duk shekara. Sannan Malam Aminu shi ya nuna sadda suna majalisa sun yi adalci, ga yana har yanzu bai rami ba, da wallahi cuta kai da yanzu ka rami. To Allah ya saka da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير عباد الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, wanda babban uban ƙasa wannan masarauta yake wakilta, Chief Judge ta jihar Zamfara, uwarmu Hajiya Kulu, kuma shugaban Annur Women Association da kuma wannan babban makaranta tamu, mai girma kantoman karamar hukumar mulki ta Gusau, babban malaminmu a Shak Malam, wanda kuma shine duk kusan shekara yake mana nasiha wannan wuri, shugaban kwamitin da'awa na Gusau Local Government, shugaban ƙungiyar matasa ta Izala ta ƙasa reshen jihar Zamfara, alƙalai, 'yan kwamitin wannan musabaka, 'yan takara maza da mata, 'yan social media, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko da yake an fara kiran sallah, a gurguje jawabi ne na sa albarka a cikin wannan taro, wanda babban abin da yake faranta mana rai ko da na zo sauraron karatun nan shine tunda an ka fara gabatar da wannan musabaka a cikin wannan wata mai albarka, 'yan kwamiti ɗin nan Allah ya taimake su, sun dage sun ci gaba da yi, ba a kasa ba kowace shekara. Tattare da ilimin da nake da shi na irin wahalar da ake sha wajen shirya wannan musabaka dukkan shekara, wanda wani lokaci sai abin ya zama kamar ma ba zai yiwu ba, bisa ga taimakon Allah Amma abin ya ɗore har yanzu ana yi ba a fasa ba. Muna fatar Allah ya saka ma kowa da alkhairi a cikin wannan aiki. Abu na biyu, wannan tsari na musabaka, musamman wannan ta Ramadaniya, tana ba da gudunmawa sosai ƙwarai da gaske ga ɗalibanmu wajen ƙara kyautata karatunsu, da kuma yadda take taimakawa a cikin musabaka da ake gudanarwa ta jihar Zamfara.
An faɗi sakamako, yara sun yi shiru, amma in an ka zo kyauta za a yi ta kuwa. To bisa gaskiya, abin da kun ka koya musu, muhimmantar da wannan abun ne bisa ga wannan shi yasa sun kai. Shi yaro in ya zo wurin magabaci ne, uba ne, malami ne, ko tsufa ga shekaru, ya ga ana mutunta ka, to abin da ya ga kana yi, ɗabbaka shi zai yi kai tsaye, godogo na yawa da kai. Duk wanda ya tsufa na inda garin da yake, abin da ya sama, ya san gidan Malam Yahuza. Gida ne babba cikin garin da wanda aka ba da karatu. Malamanmu na Alƙur'ani cikin gidan nan suke. In mun ka shaida an kawo kwabo zuwa gare su, to irin watan azumi ne ko watan Zulhijja in ya fara, za a ba da na sallah ƙarama ko na sallah babba. Yaro kowa na kawo naira a basu. To banda ita ba mai ce ma ya shaida wai yaro na iya bayani, ko da mahaifa ne na ba malaman shi wani abu, to ba yaron da kai faɗi wannan abu. To amma ku yanzu ga yara kuna haɗa uwayen sun ƙi zuwa wurin. To ya kamata ku yi uzuri, ku yi nazari na rayuwa, halin da al'umma suke ciki. Wani ko da zai tashi bai da abin da zai ci, ce in ya zo wurin ga, in an ka sha ruwa, karatun ku za su sha. Ai kamar mai karatu ne da ya ce eh da kullu har mai haka. Wato sha'ani na rayuwa, ko wani abu ana ba shi haƙƙin shi. Wanda bai zo wurin da ba a cewa ya saɓi Allah, ko da ko ɗa goma gare wurin da, don ƙila ya waye gari bai da kuɗi. Ku mata kun san halin ku, mai kima gare ku, mai girma gare ku, mai zuwa muku kwaɗe gaban ku. To ku ko malamai kuka tarbiyyantarwa, to ba ku bambance aya da duci ba. Duk kun ga mai su gaba ɗaya, sai mutum ya tannace ya ji daɗi shi. Ina kira gare ku, ita harka in mutum na yin ta, in ka tara karatu kamar yadda an ka ba yara karatu sun kai karatu, idan an ka tafi mu'amalar rayuwa, to a biɗo da nasanta a yi musharaka da su don a samu a wanye lahiya. Saboda harka al'umma wa ya gare ta, yanzu duk abin da kuka yi nan yaran suna kudu. Kamar ni yadda wani ɗauko muku na malamanmu, ba mai shaidar yaro waya ce ya san tsakanin malamai ne da uwaye ne. Babu. Abu guda ne ni na sani gidanmu. Dan an ka zo an ka yi yanka na layya, to akwai abin da aka cirewa a ba malamai don aika mu ana rito dan muka san wannan abu. Inda ba dan shi ba abin da muka yi wani. To yaro na nan zane, kila ko azumi bai yi ba, ku za ku ba shi abinci ba, uwa ce da uba ne za su ba shi abinci. Kun ce uba ne bai zo wurin gaba. Kuma alhali in kun shiga cikin karatu kun yi zurfi. Inda addinin ya faru, sahabbai suna rabawa wasu a shirya, kai ka tsaya ka saurari annabi, ni in je kasuwa. In duk dawo mu raba, kai kuma mu raba karatun da aka yi. To uhuwa islamiyya babu ta cikin karantarwa. Wanda ya kawo abu ne shi abba ba, wanda bai kawo ba to shi inda kun ka sa shi, to ina tunatar da ku cewa shi Ubangiji bai sa shi ba. Mutum Sallallahu alaihi wasallam. Don haka a kyautata, kuma a kyautata zato. In mutum ya wuce wurin gawa aka ce za In dan uwa na da lalura an haka suna sadaukarwa, ai wannan ne buƙata a bashi. To ai ya kamata.